Sai mun dawo. Ta lalle gidan nan akwai katafaren gyara wallahi.
Ke me kika ce?
A daɗi, ba magana ne ba, nace mu dora daga inda muka tsaya.
Ana nufin cewa idan kika yanka kan kifin, kika tsage, kika cire wannan kayan cikin.
Remove the head ko?
Yawwa.
And the intestines.
Yawwa, sai kayan cikin. Sai ki wanke shi da kyau. Kin gane? Sannan sai ki cire ƙayan, ki kuma yanke jelan kifin.
Yes.
Allah ya taimake ka.
One boy. One boy.
Dakto, dakto. Guri yayi guri, kowa an haɗa shi. Kai kaɗai ake jira. MC ya gabatar da komai, kai kaɗai yake jira. Ga kowa ya hallara, aka ce to.
Na ga waje yayi waje yayi. An gama komai. MC yana ciki?
Yana ciki.
Haka nake so.
Dakta, dakta.
Akwai cake a ciki, a ɗauka a shiga da shi.
Ana nan kai kaɗai ake jira.
One boy.
Dakto, dakto.
Da haɗari ramukon gayyar da za ta fi. Zuciya zafi ya garwashi take.
Ke da sai ki mai waya ko?
Anisa, ba ni waya.
Sai ki mai waya fito mu ga me yayi a wajen.
Da Allah, ko za ka gaya mana dalilin da ya sa kai kirkiri wannan yin fati?
Ya sani dalilin da ya sa ka haɗa wannan fati?
Ranka ya ko za ka faɗa mana masoyanka?
Ranka ya daɗe, yau ranar farin ciki ce, me zaka ce wa masoyanka?
Ranka shi daɗe, kana ganin cewa wannan fati bai zai shiga damar aikinka ba?
Ranka ya daɗe, ko za ka iya bayyana mana cikin farin ciki da kake ciki a yanzu, don dukkan masoya da dukkan ilahirin jama'a da ka tara suna zaune duk kai suke saurare?
To a 'yan jarida, gidajen talabishin, gidajen rediyo da na gayyata don su zo su ɗauki ainihin wannan gagarumin biki da na shirya don ganin cewa wannan rana ce ta musamman wacce ba zan taɓa manta da ita ba. Abu na farko dai, gaskiya babban dalilin da ya sa na shirya wannan fati ni kaɗai na san shi a cikin zuciyata, kuma na yi ne don in samu nutsuwa kuma in samu biyan buƙatar abin da nake so na rayuwa.
Kira shi mu ga menene ya tara wa mutane a nan wajen. Aikin banza.
Ranka ya daɗe, za ka iya bayyana mana farin cikin da kake ciki a yanzu?
Hello?
Mun ƙaraso fa, muna waje.
Na'am?
Ga mu nan fa mun ƙaraso.
Ok, kin zo? Kin zo? To ga nan da Allah.
Tashi.
Da Allah ga nan ina zuwa.
Ranka ya daɗe.
Ranka ya kamata kai mana bayani. Ga nan, ga nan. Ya haƙuri, ga nan.
Zafi ya garwashi take, tsananin gaba da ramuwa ake.
Ai baby, so nake yau ki sunkuyar da shi a ƙasa. Ki zauna ki dirje min shi sosai. Ki yaga min shi kawai a wuce wurin kawai. Hankalinki ya kwanta, zuciyanki ya kwanta, duk wani takaicin duniya ya kare. Ko ya kika gani?
Assalamu alaikum. Bismillah. Sanin ku da zuwa. Zina. Mu je daga ciki mana. Mu je da Allah daga ciki. Mu je mana. Allah mu je. Musa. Me? Da Allah, I'm sorry. In ba za ku ɗan damu ba, da Allah da kai da abin nan za ku ɗan tsaya mu a nan wajen. Zina.
Za mu ɗan ji can da ke da Allah. In so kai sai ku ɗan tsaya ma nan ɗan minti 2 za mu ɗan abin nan. Ya Allah mu je ke. Idan ba za ki damu ba, dan Allah zan so ki ɗan zauna nan, ki ɗan tsaya, ki ɗan samu ki ɗan huta. Zan ɗan gaggaisa da abokan arziki wanda suka zo da ƴan uwa, sai in dawo. Ki bani ko da minti 1 ne, ina neman alfarma, amma da amincewarki in kin aminta.
To shi kenan, ba damuwa, sai ka dawo.
A gode.
Mai halin kuntata ba za ya ɓoye ba, da bai da kullun zuci ne, ita saƙar ruhi kamar ta hannu ne, gardin soyayya kamar a baki ne, mamugunci shi kuma ba za ya tsira ba.
To yanzu za mu gabatar da shugaban wannan taro, ba wani ba ne illa Dr. Tofik. Dr. Tofik, a bashi hannu da Allah. Dr. barka da zuwa. Bayan nan kuma da yake taro ya yi taro, wuri ya yi wuri, an zo daga ƙasashe daban-daban. Za mu gabatar da mashahuriyar ƙanwarsa wacce ta zo daga ƙasar Amsterdam domin halartar wannan taro. Hajiya, barka da zuwa. A bata hannu da Allah. To bayan nan kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wannan ƙasa ta Amsterdam ba ita kaɗai ta tafi ba, ta tafi ita ma ita da ƙanwata. Bakin Amsterdam ɗin suna da yawa. Saboda haka za mu ƙara gabatar da ƙanwata, a ba ta hannu ita ma kuma ta fito tsakiyar wannan fili. A don Allah ku ba su tafi. To yanzu za mu ba wa shugaban wannan taro dama da shi da ƙannansa don su yanka wannan kek. Saboda haka kowa ya share ya wanke idansa don kallon yadda za a yanka wannan kek. To za a yanka, za a ba su hannu an yanka wannan kek. Yawwa. Yawwa. To ga kek nan. To bakin wa za shi? A to. A to na ga alama wannan kanwata za ta iya ci da shi. A to abin yar gida gida ne. Ni ma ga wani. Na yi shiru. Yaro ya ga kara ya ce na yi shiru. A baka koki. A to. A to a ba su hannu da Allah. A ba su hannu. Eh, mu dai muna gefe. In abin yayo nan haka to muna nan. Bakin da faɗi a ɗauko babba. A to gashi nan za a ƙara. To.
Watan dama kin riga kin san cewa anko za ku yi da Topic. Shine dalilin abin da ya sa kayan da na saya miki kika ƙi ki yi amfani da su.
Ko me zan gaya maka bai zama lallai ka yadda ba. Amma wallahi ban san cewa zai sa kaya black and white ba, Musa. In ban da abinka, me kake ci da baka zuba? Yau fa za a yi ta fa ta ƙare.
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai suna na Hajjiya Amina. Ina business, ina kuma karatu a Amsterdam. Na zo musamman ni da kanwata domin mu yi attending wannan party da ake yi. Kuma na yi farin ciki yadda na ga ɗan uwana Dr. Tofik yana da alaƙa da mutane. So I'm very very happy. Na tabbatar da
A ƙara tafa mata da Allah. Baƙuwar Amsterdam kenan. Wallahi sai ƙanshin kek kike yi wallahi. To shikenan, yanzu ga ɗaya ƙanwar ma za ta ɗan tofa abin da za ta tofa, za mu ji ko karas ne.
Salamu alaikum jama'a.
Dole abin da kaga ina yi, kawai ƙarfin hali ne kawai.
Gaskiya zan gaya miki raina ya yi matuƙar ɓaci sosai.
I'm sorry, Musa.
Shikenan. So for your information, ruwan kwata na nan na cika roba da shi, da shi nake son ki mai wanka a cikin bainar jama'a.
It's very good.
To, bayan nan zan fara bawa shi shugaban wannan taro dama don ya ce wani abu dangane da wannan taro. Dr. Tofik, bismillah.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Well, let me come back to my language. Bari in dawo da harshe na wanda kowa ya san shi. Maza da mata da suka taru a wannan waje, ina muku fatan barka da warhaka kuma barkanku da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Tofik, wanda ake kira da Sa'idu. Ni ma'aikaci ne wanda nake aiki a Special Hospital kuma a cikin wannan jiha namu. A yau ne na ga ya kamata in nuna wa duniya zaɓin zuciyata kuma abar ƙaunata, wanda abin alfahari ce a cikin rayuwata, wacce santa ya zama min tamkar numfashi, wanda kamar yadda kuka sani, kun san ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba numfashi ba. To haka wannan soyayyar da nake mata ya shiga cikin zuciyata, ya zame min numfashi, wanda idan babu ita to tamkar ji nake nema rayuwata za ta iya taɓuwa. Kuma ina so ku sani, idan kwana za mu yi a nan wajen ina muku jawabi, ba zan iya gaya muku irin yanayin yanda dabaibayin soyayyarta ya kanannaɗe ni ya kama ni ba. Wallahi ba zai misaltu ba, ba zai kuma ƙare ba in na ci gaba da muku bayani. Ita nake so, ita nake ƙauna, kuma ita ce a cikin zuciyata. Da fatan kamar yadda na gabatar muku da abin da yake cikin zuciyata, ni kuma ina so a matsayinku na wanda kuka zo wannan biki dan ni, ina so ku yi mata kyakkyawan tafi. Ba wata bace illa Zina Kyari.
Zuciya zafi ya garwashi take, tsananin gaba da ramuwa.
Zina, gani a gabanki kuma cikin bainar jama'a. It's over to you now. Ki min duk abin da zuciyarki ta aminta da shi. Mutuƙar hakan zai iya sawa in samu ƙaunarki, ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne, na aminta da haka. Zina, tozarta ni, muzanta ni, ci mutunci na, ya gani, wulaƙanta ni, tozarta ni, duk abin da kike so a duniya za ki min. Dan burin ki ya cika na bi abin da nake so na yadda ke mai shi a nan wajen. Ga jama'a sun taru.
Da baibayi da haɗari.
Zina, zubar wannan hawayen naki da yake zuba daidai yake da tafasasshen ruwan zafi a cikin zuciyata. Haba Zina, ki taimake ni kirama, ki taimake ni kirama. Ni na san idan har zaki haka, zaki samu sauƙi a cikin wannan zuciyar taki.
Zuciya zafi ya garwashi take, tsananin gaba da ramu.
Kar fa ki manta, wannan shine dalilin da ya sa muka kafa wannan taron don al'umma su bayyana. Ba na buƙatar daidai da ƙwayar zarra ki tausaya min a wannan ranar. Duk abin da kika min daidai ne a gona. Zina, idan har kika tausaya min, to ina mai tabbatar miki da cewa daga baya zan iya shiga wani mawuyacin hali. Na fi son kirama wannan abin da in ringa shiga azabar da kika sani, wacce ni na san irin yanayin da nake ciki.
Da baibayi da haɗari.
Na durƙusa a gabanki bisa ƙaunar da nake miki.
Gayyar da za ta fi. Zuciya.
Wannan rana kici na baki dama.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Ake duniya.
Ba zan iya ba. Zuciyata ba ta bar ni tozarta mai sona da gaske ba.
Zina. Zina.
Ya ba da bai da kullun zuci ne.
Ta je ta ɗebo ruwan kwata ne. Wanka za ta yi ma matsiyaci.
Gardin soyayya kamar abu.
Godiya nake jama'a. Na san duk kun zo nan da ni. Godiya nake.
Da baibai da haɗari ramukan gayyar da za ta fi.
Mutane fa sun watse, ya kamata mu wuce.
Me? Me kika ce?
Mu wuce, mutane sun fara.
To mu je din mana. Mu je mana.
Ba da ramuwa ake duniya.
Baka taɓa ɓata mun rai irin na yau ba. Ba zan taɓa manta da wannan ranar ɓacin ran da ka yi min ba. Mahaukacin banza, mahaukacin wafi. Me za ka yi da tsatson gidan Kiyari? To baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Maƙiyin nawa? Wallahi baka isa ba.
Dalla gafara can. Wallahi Dr. Sofi ka ba ɓata min rai. Na rantse da Allah ka bani mamaki. Nan ka zo Allah annabi in kake cewa za ka yi birthday, ashe ba kai za a yi wa birthday ba, Zina Kiyari za a yi wa birthday. Muka haɗa maka kuɗi. Ni abun da yake ɓata min rai, abun baƙin ciki ma, birthday ɗin kuɗin mu da mu suka mula a maƙiyan mu ma.
Eh mana.
A maƙiyan mu shine abin ya ɓata min rai wallahi. Na gama rena wayanka, kuma idan har ni ce na haife ka, ba kai ba Zina Kiyari. Ni na san dama wannan ra'ayin ba ra'ayinka ba ne, cusa ma aƙida akai.
Baba, Hajiya, wato alahayya alam, ni ɗanku ne, kuma na san da cewa dole ku gaya min abin da ya dace a tattare da rayuwata. Amma fa ku sani da cewa na kai matuƙar girman da ya kamata ni ma in zaɓi zaɓin raina, zaɓin zuciyata. Sa'ilin nan abu na biyu ku sani, shin menene amfanin gabar da take tsakanin gidan Kyari da nan gida? Alheri ne? Ba alheri ba ne. Yaya za mu yi mu kashe wannan gabar ma a daina ta, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali? Shine ta auratayya da zai iya shiga tsakanin da ita. Idan hakan ta faru, to ina mai tabbatar muku da cewa wannan gabar za ta zama labari. Ba burinmu ne a cigaba, ba burina ne an ci gaba da gaba tsakanin gidan Kyari da nan gidan namu ba. Ba alheri ba ne. Baba, ina gani dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri da wannan abu. Dan Allah dan Annabi baba. Dan Allah baba. Ku ba yara ba ne, ku kuka haife ni. Na yarda da cewa ba ni ya kamata muku nasiha ba, ko za ku mun nasiha. Amma bai kamata a ce a ci gaba da gaba tsakanin gidansu da gidanmu ba. Ba alheri ba ne. Domin duk inda aka san farkon abu, ba a san ƙarshe ya za ta kasance ba. Yanzu gashi a misali a ɗan ƙanƙanin abin da ya faru ga irin yadda kuka hau sama, kuma ba ku da alamun saukowa. Ni kuma fata na shine ku sauko a fahimci juna, a yi zama na alheri, a gyara zumunci da alaƙa tsakanin gidan Kyari da nan gidan namu. So ina neman alfarmako dan Allah baba, mama, dan Allah dan Annabi, ba dan na isa ba. Na san ku kuka haife ni, duk abin da ku ce dole mu umarnin ku.
Ina neman izinin ku da ku yafe, ku cire wannan al'amari ya zama cewa ya wuce dan Allah. Ku cire wannan abun a zuciyarku ya zama cewa ya wuce dan Allah dan Annabi. Kuma ku ni ku bani zaɓin abin da nake so a zuciyata.
Ba za ka taɓa auren Zina Kiyari ba, ko cikin ɗayan biyu, ko ka zaɓe mu ko ka zaɓi Zina Kiyari, sai in dai bayan ranmu.
Ka dai ji abin da mahaifinka ya ce. Kai kawai muke saurare daga Tofik.
Salamu alaikum.
Zina, haka muka yi da ke? Me yasa kika sa muka yi asarar damar da muka samu akan wannan wawan jahili sakarai?
Easy Musa, ka ƙara aibata shi domin zuciya ta ba ta so haka.
Wai me kike nufi ne tukunna Zina? Ban gane ba fa, idan har wasa kike yi ma gara ki daina. Domin irin wannan wasan fa zai iya tarwatsa min tunani, zai rikita min lissafi.
Shi kaɗai nake muradi, shi kaɗai zan gani zuciya.
Haka zalika yanzu ne na ƙara yadda da cewa abin da yake faɗa gaskiya ne.
Da baibayi da haɗari
Me ya ce a baya?
gayyar da za ta fi.
Tabbas yanzu ne na ƙara yadda. Yadda ya kira ki wawa, ballagaza, mara aji wanda bata san mutuncin kanta ba.
Zuciya zafi ya garwashi take, tsananin gaba da ramuwa ake.
Na yarda da zama duk abin da ka faɗa idan din dai a kan Tofik ne.
Duniya daɗinta sai awar tsaki, mai halin kuntata ba za ya ɓoye ba.
Let me tell you something, Musa, ba na son ka. Shi ne wanda da baibayin soyayya ya da baibaye ni a kan shi.
Da bai da kullun zuci ne, ita saƙar ruhi kamar ta hannu ne, garɗin soyayya kamar a baki ne.
Wallahi in dai ni ne Musa wanda na ƙirƙiri wannan abin na shirya aka ce ni yanzu aka yaƙa, to yanzu nan aka fara rigima.
Da baibai da haɗari
Ni ne Musa dage na Halima kyan faɗa a kwana ana yi.
gayyar da za ta fi. Da baibayin so da laulayi da haɗari ka so ba a so ka ba. Ki gane yanzu ce da daban suke, in ba raki nake to bana so nake, na durƙusa ƙasa har magiya nake. Ki bi ni na fake ba za ki kuka ba, yarda da ni zan kula da ke a zuciya fata na ki san da ni. Kin sani cutar so babu magani, na makance ba wani mai kula da ni. Ke ɗaya ce Zaki mini lamani, zan zauce in har baki so ni ba.
Da bai so da kai da ni, ka bar ni domin ba zan so ka ba. Da gaskiya zan furta da tankiya, ni ce.